Ba kawai ki zo ki mun samame.
Gishiri ne ya ƙare, ka kawo kuɗi a je a siyo.
Ban da kuɗi. Ban da kuɗi. Ni ba wawa ba ne, ina lissafi da kawai abin da ke lissafi da shi. Kawai sai ki mun samame. Eh? Ke idan ke gane miki mene me nake.
Gishirin ₦10 ne fa ka siya yau kwana 4 fa.
Kwana 4 ba ne, ƙarya kike yi.
To ka lissafa mana ka gani.
A gishiri? Nan ba aka yi maganar nan in ka zo sukari aka ce akwai kwari akwai shazumami yana sha. To shi kuma gishiri wani ja'irin ƙwaro yake cinsa. Wani ƙwaro yake cinsa.
Kai yanzu dan Allah a gishirin ₦10 zaka zauna ka ringa bincike?
Ke barin ga miki wani magana. Ko a ciwo, ko da a ciwo ba wani ciwo da ke kama gishiri kin ji? Sai dai ki ji an ce sukari. Wani ne na ciwon sukari amma ba ki ji an ce wani na ciwon gishiri ba. Kake mana hauka, kake mai da wawa ban san abin da nake ba.
Kai kuma ka riƙe kuɗin naka.
Son aure kenan. Aure kenan. Wannan kuɗin da ba za su sai na kashe wani kamar zan ƙirga su kuma.
Gaskiya wannan larurar taki ya kamata kawai mu je asibiti. Mu je asibiti mu zauna likita ya gwada ki faɗi haƙiƙanin abin da ke damun ki. Kawai ki sha maganin larurar ki. Amma yanzu duk kemis ɗin da ke anguwan nan, je wancan kemis ɗin a bani maganin zan banka miki. In je wancan kemis ɗin a bani maganin kala daban zan banka miki. Na je can na karɓo na zo na banka miki. Fa kada fa ki zo fa ki a shan maganin nan kuma a je maganin mai haifar da wata larurar fa.
A'a mai gida, ai magungunan da ka kama ina sha kuma ina jin sauƙi.
To wani samun sauƙi? Ni ban ga wani samun sauƙi da take ba wallahi. Ni ai samun sauƙi guda ɗaya shine tun daga suro in ji ƙarar tsintsiya na fa fa ina shigo an ga shara take ko kuma in ji kwanuka karrab karrab na shigo an ga kina wanke wanke ko goge goge. Amma fa yanzu daga ɗaki fa zuwa nan fa da ƙyar na fito da ke kina ja ina ja. To ina sauƙi? Ko a rediyo kullum magana ake yi da ka ji abu na damun ka tafi gaban likita. Amma haka kawai mu zo mu zauna kina ina ta babban kame ki magungunan da ba na larurar ki ba. Kawai ki tashi mu je asibiti yafi sauƙi. Ni hankali na fi kwanciya wallahi.
To shikenan. Na amince mu je asibiti.
Ai kin san shi matambayi baya bata. Kuma ni kin san a rayuwa ina son in ga farar mace. In na ga farar mace to fata inda take sai na je mun sada zumunci. Kuma ni tunda nake ban taba ganin mace fara kaltsar kaman ki ba. Allah. To yaya gida?
Gida alhamdulillah.
Yaya aiki kuma?
Wala alhamdulillah.
To masha Allah. To alhamdulillah. Na yi alkawari yanzu in samu dan zazzaga da ke ki ga gari. Ki ga halin da gari yake ciki. Don wasu guraren in kuna loko sai dai ku rinka ji ana faɗa a kafafen yaɗa labarai. Ana wanda su tufa super sto kaza super star ko kaza super sto kaza super sto. To gwanda mu je ki ganin ma idan ki. Kuma cike nake da kuɗi a jihuna, muna zuwa ki ga abin duk abin da kike ga kina kin zaɓa bayan kin ɗau kwando ki jefa shi kwando zan biya. Ko ba haka ba? Mu je kuma mu samu daman da za mu huta mu fahimci juna tsakanin ni da
Okay. To dama abin da yake cikin zuciyarka shi ka fito da shi yanzu fili. Wannan maganganun naka ba abin da yake ƙunshi a zuciyarka ne ka fito da shi fili. Shi yasa Allah ya sirrinta zuciya bai bacci a buɗe ba. To ni ba irin wa'annan matan bace. Ka gane? Ni ba na ɗaya daga cikin irin wa'annan matan da kake tunani. Da na san haka ne ma da ban baka kwatancen ƙofar gidanmu ba. Kana da maganar wai wayewa ko a fita aje ina ne a fita aje ina ne shine wayewa? To ai duk wayewar da ba ta addinin musulunci bace wallahi ba wayewa bace ba. An bar turba an koma jahiliya kuma. Dan haka ni ba haka nake ba. Ni ba irin wa'annan matan da kake zuwa gurin su bace. Ka gane ko? Dan Allah da annabi ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Amma a ki mun uzuri kiga kaman kila ina dan jaraba ki.
Ta ina ka bugi ruwan ciki na? Wannan magana abin da yake zuciyarka ne ka fito. Allah shi isan me yi shi sai sirrinta zuciya ba a ganin ta da ana gani da ba a san me yake cikin zuciyar mutane ba.
Ba ki da tabbacin cewa kin gano abin da ke zuciya da ba shine ne.
Allah ka taimaka ka bar ƙofar.
Haba da Allah. Sukari ne yanzu zaka an tashi a cikin kunun, baka da hankali ne? Kaga sha sha sha.
Ni da kuɗi na a ce ba zan ji daɗi ba.
Ko da kuɗin ka ne, ai kuɗin ƙasa ne gaba ɗaya. Amma ka kashe kuɗin ka, kunun nan dai na tabbatar wannan ka zuba ba karewa zai ba. Yadda yake haka yake. Ka sha kunun ka bakin ka rinka maka. Ka samu bakin ka kurkure.
Shi nake dakatar da ni sai ka ce zan zuba wani guba.
Yau ko guba za ka sa ba? Ai za ka kashe mu ne gaba ɗaya. Yanzu wannan na nawa ne don Allah? Yanzu ka dura shi gaba ɗaya. Wannan kuɗin in ka sa wani sukarin ba karewa zai yi ba.
Wannan wani irin sa ido ne? Kunun ma da sukari sai an samun ido.
Kar ka ga mana magana. Kaji?
Na gaya ma.
Ni inda duk na ga za a ɓannata da kuɗi tsawa nake in tsawatar in hana. Ka kashe kuɗin ka mai yawa duk ya ƙare a kuɗin.
Wato sa idon ma akan sukari ana yi bacin kunu kuma da tafiya duk da abubuwan da ake mutane ko.
Allah, ku rinka kula da ƙasar nan yadda take ciki. Ku rinka kula da ƙasar nan. Me za ka yi?
Kai Adama, yi nan wallahi ko in ma illa.
In dan na gaya maka gaskiya.
Ba na so, ban santa ba, sunana ne. Lambar gidanmu ce, ba na son gaskiya.
Ba ka son gaskiya.
Lambar gidanmu ce.
To Allah kyauta. Amma ba ni nan da kake gani zan tahi ne raina ba shi saboda baka san darajar kuɗi ba.
Kar ma ka tafi.
Eh, kar ka ɗauka.
Likita ya nemi kuɗi a jikinka wallahi.
Wai kai lokacin da nake ina kai da wallahi baka isa ba.
Da kenan, mu yanzu lokacin mu ne wallahi Allah. In muka fito ba wanda ya isa ya gifta Allah.
Ai shi za ba ku yi kuɗi ba. Kai dai fitinan nan mutum ne.
Ba a nuna ni so biyu.
In na nuna ka da gora ba.
Wannan ka sake da hannunka gani wan.
Yaushe ne mutum kana kayan dako ka ɗauki ƙarfe ma keke ka ɗora ka faɗa rabi a hannunka? Za an gaya maka wata magana mana wanda ƙila za ta maka amfani.
Ai kai surutan ka kawai jin su nake. Wani lokaci su amfani, wani lokaci ba su da amfani.
Ah, da Allah ka zuba da wannan. Banda wannan magana, yanzu mai dawa kai ta karan karafa a kafaɗa, rabi a kafaɗa ka rabi a hannu, kana yawo kana baza hanya, guraye da bai duka ta tara ka zuba da banzayi kawai da gurin banza ne da wannan kayan abin da bar baka da kwabo.
Ka tsammanin kowa mace ne ka wanka. Eh, kariyar da take jikina ita za ka ce in aje.
Da Allah gudu ka yi kuɗin kai kallo, ka nemi kuɗi kai maganin abin da zai jigibar zai same ka. Oh kai, hawa mai dawa.
Gaskiya ne, shi sanya kai ma da ka tara kuɗin na ga kai ma kana cin su ko?
A'a.
O mutumin da ka wai kunkuru shi zai wa bushiya kafa. Kai da ka tara kuɗin a ina ka ji su? Kawai tara su kake yi kawai eh.
Kai zan ci mutuncin ka yanzu la.
Gaskiya tsoho walle a cikin gari kuke da baki. Kai yanzu idan a dauji ka gaya mu wannan magana, Allah ne kanka ya riga rana faɗuwa.
Na ƙin je dajin. Me zai kai ni daji?
A gani ko?
Me zai kai ni daji? Mai kuɗi iri na me zai kai shi daji?
Eh, kana yawo da 'yan sanda yanzu wannan sanda ana amshe ta in gaya maka zai gaji turus. Allah Allah wallahi kare na shi zai take kai wuce. Allah ka ji na gaya maka.
Ai ki shiga dajin. Da na ga maka gaskiya za ka ga mun magana ba daɗi ba abin nan. Tsoron ka ake ji? Ba dai ina ganin abin nan ka ba, wallahi wannan sai dai a raba mun da inda.
Yau kai ma din ka ga cikin ka shiga daji ka gaya min irin wannan magana ka ji mana.
Tsoron ka Dajin. Dajin. Ka karga
To a shigo dajin mana a gani, a cikin gari ake wani ɗan gefe kwakiri ana wani waye Allah Allah.
Allah zai sa ka shigo cikin tarko na. In Allah da sai Allah ya sa wata rana ka shigo tarko na sai ka ga ɗaukar ƙarfe bai tsina na maka komai ba. Don gashin baki naka kaman gare na. Ni za ka zancen banza. Kana wani cika baki kana wani faɗi. Kai ba don da Allah ya sa abana na kasa ba.
Barka da
Ban san haƙƙin ka ba, ban san haƙƙin kansu ba.
Ai sai haƙuri Alhaji.
Abin da ban ciwo.
Sai haƙuri ai. Wallahi sai.
'Ya'ya 11 a gwaggon da ta kinkisa sai ta koma wanda 10.
To. Wallahi to Alhaji dai ba dai wannan ne bai mai kawo da ni matsala, wata matsala ce ta mai ɗaki na. Tana gadon asibiti a kwance ranga-ranga. La aiki za a yi mata. Kuma ka san sha'anin yau. Wallahi ba ku kuɗi, dan Allah da a taimaka min a ranta min. In je idan aka yi aikin nan na fitar ina da alƙawari in na karɓa kuɗin nan sai zo in biya, dan Allah taimaka min.
Ka gama?
Alhaji, ai sai an ba ni gama.
To ita yi.
Wallahi sai an ba ni gama, a taimaka min.
Yanzu abin da nake so da kai in gaya maka wata magana.
Da.
Na farko dai matarka ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya ranga-ranga. Larai a hannun Allah.
Allah ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Wannan takardar ne?
Wallahi duk na gwaje-gwaje ne kaga sanan. Daga na jini sai na ruwa sai na gashi nan dai, wannan kuma shine asalin ma wanda likita ya rubuta na magunguna.
Gidansu baya kusa?
To ina gidansu duk iri na ne. Gwamnati din ma kan iyayen. Wallahi gwamnati ma.
To yanzu dai To Allah ina zuwa, kaga akwai sanayya ni da kai.
Shi yasa wani zo.
Yanzu farko taimako ka zo nema, in Allah ya yarda za a taimaka maka.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Za a taimaka.
Alhamdulillah. Suna can suna jira, ni kada suke tsumaye wallahi, ni kada suke jira. Wallahi.
To yanzu abin da za mu yi saboda ka dai duba ka kamo?
Wallahi. Jira na suke ta ne wallahi na ji. Taimaka min. Za ta mutu.
A'a, in Allah da ba za ta mutu ba.
Allah ya sa.
Ai gidan da kake cike ba haya ba a gidanka ne.
Gidana ne, ka manta? Ina hore a tun na ganin gari. Wallahi na hore tun na ganin gari.
Zan ciwo. Kullum na ga ka wuce ga gidan nuna nan a ci.
Wallahi.
Zan ciwo. To yanzu abin da za ka yi. Kawo takardun gidan.
Eh?
Eh, kawo takardun gidan. Kudin kamar nawa zai ishe ka?
Ni wallahi idan aka ba 150,000 ma isa. Saboda sun ce 130 suke buƙata, kaga 20 din kuma dan
Zan baka biyu ma, zan baka 200.
Shike, na gode.
Komai a lawace.
Na gode.
To kawo takardun gidan.
Alhaji, me kan takardun gida kuma?
A wa wai ka zo ne in danka ma kuɗi kawo.
To Alhaji, zan bayar, ba ni kuɗin. Ni yanzu na fi so a samu ita nake yi, a bani kuɗin. Eh, zan ka takardun.
Yanzu abin da za ka yi.
Eh.
A gidanka ba ne. A'a, kai mu hankali da Yi sauri gida ka ɗauko takardun gidan.
Za ta mutu Alhaji. Alhaji, a fitar da kuɗin waje sai in bayar.
Kai Kuɗin azabi suke?
Yo Allah Alhaji. Da Allah Alhaji. Alhaji, mu je ciki dan Allah bani kuɗin nan da Allah.
Ka je cikin gidan mu.
Dan Allah Alhaji, taimaka mini. Wallahi inda takardu ne wallahi ni na ma gidan ma sai in ba sai wallahi kar ma ai rubutu wallahi. Da suke Alhaji. Da Allah Alhaji. Taimaka.
Wai kai tambaye ka don Allah. Ka je ɗauko takardu ni ƙirga ma kuɗi ka zo ka same ni in baka kuɗi.
Allah Alhaji.
Ha? Kai, irin wannan aure Allah sauke. Baka sakakkiya. Sai ta kama maka fitina irin wannan.
Ni dai shawarar da zan baki, kada ki karɓi wayan nan. Saboda kwata-kwata bai kamace ku a ce kuna riƙe wayoyi ba. Kuma bayan haka, kar ku manta fa, mazan nan na yanzu suna ruɗan mata ne da waɗansu abubuwa ƙyale-ƙyale haka su ɗauka su baku. Ba shi da amfani haka.
To yanzu Umma, dan Allah ai kyauta kuma ki ce ka a karɓa, to yanzu an fasa kenan.
Yanzu Umma, in ya kamo wayan nan karin karɓa kenan.
Dan yayi kyauta shikenan sai a ce kuma dole sai ta karɓa? Idan ta zama matarsa ba sai ya ba ta ba. Ku fa amana ce fa kuke a hannuna. Ya zama dole in faɗa muku gaskiya duk da ba ni na haife ku ba. Ni fa yanzu idan da sun samu na ne a ce yanzu kuna makaranta, ba wai zance ba. Dan ni wannan zancen ma da kuke fita a dole kuke fitar shi.
Na jin ka sarki.
Babu sauran sulhu ba tsakaninmu da 'yan tsallake. Gaban nan ina so ka gane yanzu nan yanzu aka sake dafa sabuwa. Sun kashe mana mutane, mun kashe musu mutane. Eh, amma ina so ka gane gaba yanzu aka fara ta na Bogaji. Wai ai sulhu, wallahi sai mun fara bi ta kanshi. Ka gane ko?
Ala buɗa sarki. Ai bara in gaya ma sarki. Duk wanda ya ce ai sulhu bai so zaman lafiya ba. Kai wallahi da mu yadda da sulhun nan gara in muka fita a kawo gunduwa gunduwan mu gidanka.
Gaskiya ne na Bogaji. Kai wallahi kasan ni na Bogaji kai duk yadda kake yi ni idan na kalle ka na Bogaji Allah ji nake ko yau na faɗi na mutu Ni ba ni da haushin komai saboda na tabbatar da duk wani bashin gabar da nake bi kai ne zaka bi min shi. Gaskiya ne na Bogaji.
Bara na gaya maka sarki, ka ce min na in ka jan duhun duhumi duhun dare bakwai da baƙin ba ma guje ya sari baƙar ƙaya zai kai baƙin ɗan akuya saya gaba saya baya. Wallahi in na wuce sai da abu bayan iska, addu'a ce daga gare ka. Ba yaro in na shiga area wallahi ba kaza ba tantabara ba akuya ba ɗan akuya. Kana ji ko sarki? In kuma ƙara maka ba mace ba namiji, kowa na haɗu da shi kunne ɗaya ƙafa ɗaya, kowa ya zama musaki a areas.
Gaskiya ne na Bogaji, wallahi ni kai ni na Bogaji kafin Mubarak a wurina ina gaya maka.
Yayi daidai sarki.
Allah ka mu.
Ai ko kayi garkuwa, koma gida kawai.
Wallahi
A sarki, a sarki, a sarki, a sarki.
Ku je ku je ku zauna ku ta bacci.
An dawo? Mai gida, ya kuma nake ganin ranka ɓaci hakan nan?
Wai daga wurin taro muke. An je an yi taro, wai taron sulhu ne kawai da mu da 'yan wancan tsallaken, wai kawai wai kowa ya aji sandarsa.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ka ƙarshen wannan fitina.
Ba ai ke ban yadda ba.
Wani irin baka yadda ba mai gida?
Allah kai akwai sauran rina a kaba inda ni na ce ni na Allah ni ban yadda ba.
Haba mai gida. Ta ya za a yi a ce an kawo maslaha ka ce ba za ka ansa ba? Fitina fa ba ta da daɗi ba. Kana ganin saboda wannan tashin hankalin da ake yi yasa yanzu ko zumunci mai kyau fa ba ma yi daga ni har kai. Ko gurin su inda ka je ka gaishe su yanzu rabon da ka je tun yaushe. Me ya hana ka zuwa? Saboda wannan abu da ake ta fama da shi ba za ka iya zuwa can ba, sannan kuma su ma 'yan can ba za su iya zuwa wannan yanki ba. Gaskiya mai gida ni ina ganin wannan ba abu ba ne mai kyau.
To yanzu shi kenan ran zuba dan kama ya tafi kenan a banza. Eh. Zoman nan fakaransa ne ya kama amma suka daba masa wuka a baya.
Fitina wallahi Allah ya tsine mai tada fitina a rayuwa. Kai gaggawan tuba ga Ubangijinka.
An samu mun ruwa ma dan sha ko na ƙara jin sanyi a zuciyata. Wa'azin ki gaskiya mai ƙarfi ne.
Ko kai fa mai gida.
A wallahi in ka aure mace mai wa'azi Allah ya kai.
Ana ji daɗi to bara mu ɗebo maka ruwa.
Yawwa yawwa karama kan lahuwa ai kai. Kai.
Ina yini?
Lafiya kalau. Ke zan maki ɗan gyara kaɗan. Eh, ko ki gane ba ne?
Ban gane.
Kin bi nan? Ba ai wannan wani shiga ne daban. Abin da yasa na zo gurin ki.
Eh.
Hausawa suka ce sanin asali shi ya kawo kare cin alli. Ashe gidan naku ba nisa. Kin gane layin hudun nawa ne daga can gudun din ni na saye shi. Wallahi. Wancan ukun da kika ba buɗe ba saboda yan haya. Fada muka da yan haya. Eh, din nawa ne. Yawa, to yawa, yanzu ya ake ciki. Kin samu dai kano rigi?
A'a, sai ka faɗa.
Magana ne na aure. In ne maki shi ke kalle nan, kalle na ba. Kalle ni. Wallahi. To ya ke gani? Aure zai yi ko kuwa ke gaya man duk wani rigiman aure na san shi. Ba wanda ban sani ba. Ba kuma wanda zai gagara a yadda yake zanki. Ke ce baki san mu muna labarin ki. Baɗar shi ne kakanki. Shi ya haifi kana da nono. Ko ba haka ba? Mutum ya kira.
Haka ne.
Ah! Ai duk na san duk fulanin na kira na san su. Kaka daga nan har a jami har gushi. Nan ba inda ban taka ba. Neman zuma da ƙaro. To yanzu in je an gama abin da na yi abin da aka samu kawai in bayar saboda ba sai a nuna kuɗi ba a gidanku. Duk masu arziki ne ko ya kika gani?
To baba ai mutum ba zai ƙi
Na ce ki daina ce babban da su Allah. Kina so na?
To ina son ka, ai ka san mutum ba zai ƙi mutum ba.
Yawwa da wadalla.
Sai dai kuma ka zuwa ƙwararren lokaci ka ga zan ji ai min kitso.
Kitso.
To waje nan kenan za a je maki.
Gidan kitso za ni, kaga ma na bada 700 za a yi min kitso, to saura 300 zan cika mata.
Dala da ina zuwa da Allah. Jin kunni ne kitsan ne kika bada nawa?
Kaga daga nan ma ina so in je in yi lalle.
A can din? Ya ƙunshi ki so lallen ki. Aka so maki gunguni biyu na gungunin madara na mai huda. Aka kare shi aka zo maki na nawa za ki zo? Ki zo ki ƙunshi da ke da yan uwanki kaka ku yi lallabewa ku sa zunguru.
Baba, lalle fa ake na zamani na yan gayu. Ba tsada, 3,000 ne fa.
Kunshin 3,000. To kin yi ƙoƙari, cikin 4,000 kin ba 700 in cika doshi ma ciko na baki. Bai Allah, wannan aure in dai haka zaki ci gaba da yi ba zai yiwu ba. An sa ƙarya a lamari, abinda ba zai yiwu ba aka sa shi.
Amma ai na zamani ne, dole su mata sai gyara ce, sai da gyara.
Ba dole ba ne ki yi a gidana. Ba zai ɗauki wannan ba, kin ji?
Kuma ka taso ka ce kana so na? Kuma a haka zaka aure ni? A'a, ka gabari. Dama tun asali an bani labarin ka. San abun duniya ne da kai, kamar mai hannun jarirai ne da kai. To a gaskiya idan ba za ka iya biya ba, ni ma ba zan iya ba. Haka ake yi? A haka zan yi auren? Ba zai yiwu ba.
Wata an yi da ni. Wata a gidanku ana yi da ni a gidanku.
Gaskiya ba zan iya ba. Abu na zamani kuma ka ce ba zan ba.
Ke ya sauko da kanki ƙasa, kin shi ki daina jin na ce ki kakanki shine Baderi sarkin Fulani. Ba wani sarkin Fulani ko ba wani Baderi. Ba da kamai. Yan jakuna ne guda uku da aka auro ki aka ɗauko ki aka yi ba to nan asiri ba. Tunda abin da ya ba zai yi ba, to ai ban kaɗe ban kaɗe. Har ke ce zaki cike wani kitso na kaza da wani fulawa. Kina ba fulatan ki?
A'a, to ka ba so ai soyayya ba. Ta gaida ta ina.
3,000. Yawa yawa, kin ba kanki zuciya magana kenan.
Na sha saukowa kai in zo in karɓa.
Na ga ma Bitu, abokina, duniyar nan fa ta yi wani irin canji fa da gaggawa. Allah, ina yare da nake baka labarin na samu. Ai ni ƙoƙari na in yi fresh ta bature. In dawo normal, in je in samu in yi ƙoƙari in aika a daura mana aure. Sai na gane ubanta mayan kuɗi ne. Alkuran Shehu Jansili. Shi ne babanta, ko zan so shi da iya tare ni, iya karɓa kuɗi a hannuna.
Ai ban baka labari ba.
Ina jin ka.
Ai wannan nake ƙara gaya maka, in dai Alhaji Sule Jansile.
Jansile.
To Qur'ani mayan kuɗi ne. In dai akan kuɗi ne, na gaya maka. Kai ƙarshen tan kai sake ma gaisuwa bai zai ansa maka ba. In dai ba ya tabbatar yana
Ni ne shaida. Mahaukaci ya ga ɗan bori ice ni ne shaida. Aka ce mahaukaci ne, ce ni ne shaida. Kaga to baka ji in gaya ma ni yanzu ƙoƙarin da zan yi.
Haka ji da Allah, kai ba ka ci ribar zance.
To ina jin ka.
Kana saurara ta?
Rinka gane harabar zance.
Yawwa.
Rinka gane harabar zance.
Abin da nake so da kai, dan ka je iya karɓa.
Je ka gwada. Ka gani.
Iya karɓa.
Ai ne a duniya in ne alkawari ƙoƙari nake in gana cika wannan alkawarin. Allah, ni zan iya shiga in fita. In ga na faranta wa ya mace a rayuwata ta duniya. Ko ba ni da kuɗin zan iya amfani da kuɗin ƙungiya. In ga na faranta wa ya mace, Allah.
Akan ƴa mace. A kaina zaka ce.
Akan ki do'a. Dan haka dai alkawarin da ne miki, to yau gashi Allah ya bani iko na cika. Ga duniya a tafin hannunki sai yadda kika yi.
Gaskiya ba zan karɓi wayan nan ba.
Subhanallah.
Saboda ummar mu ta hana ni karɓar waya a hannunka. Ta ce in bari sai lokacin da ka zama mijina sai ka siya min in karɓa. Amma yanzu ta ce kar in karɓa.
Amma bayan da rai ya so ba, saboda kullum malamai kira suke cewa ba mai kin alkhairi sai shedan.
A'a, kaga ka bar zancen nan. Wannan zancen daban. Ka san fa ummar mu ba za ta taɓa faɗa min abin da zai cutar da ni ba ko?
Hakan.
Kuma yana da kyau a ce duk maganar da ta faɗa min dinga amfani da shi.
Hakan.
To kaga ka bar wayan nan, a maimakon wayan nan kawai ka siya min kayan kwalliya.
To shikenan. Ni ma ba zan zuka ki ki bin umarnin iyayenki ba. Saboda bin na gaba bin Allah ne. Tunda haka kika zaba ba komi. Zan kawo miki kuɗin ki je ki zaɓi kayan kwalliyan ki da kika saba. Mai kyau, wanda zan ganki ɗaɗɗas. Ko ba haka ba? Yawwa, dan haka kar ki damu.
To shikenan, yaushe za ka kawo min kuɗi?
To, ni haba. Yanzu zan fashe gan fita ma, ko nan da an jima za ki iya gani na zo miki da kuɗi. Ai ni wani su face min suke dan neman suna sai ce akan mata ba, dan neman suna ce akan mata ba. Ai ni dan wahala ne akan mace wallahi.
Dan Allah. Amma a kaina ko?
Eh, a kanki. A haba. Zan je ina ma wata baka kala kala ta ce hidima.
Yawwa, ni na fi son duk ma maganar da zaka faɗa a kaina. Ko ma menene a kaina zaka yi.
Kin san a duniyan ana son a ci kuɗin mu.
Malama Sumayya. Wallahi na ji daɗi, hankalina ya kwanta. Wato Malama Sumayya, ni idan na ganki a haka Allah ya sa kin samu lafiya, to zan koma kasuwa in ɗora daga inda na tsaya insha Allahu.
Ba abin da zan ce mai gida. Na gode, don ba kowane namiji bane zai jure ɗawainiyar da kai da ni.
Malama Sumayya kenan. Ai wannan ba abun godiya bane, wannan ayyuka kai ne. Ai kai na rayuwa. An ba lafiya ai ba labari. Ai wannan abin da na miki na cikin sharaɗin aure. Lokacin da zan aure ki sai da aka gindaya min sharuɗa. Aka ce da ci da sha, tufatar da ki, kula da lafiyanki, duk yana wuya na, nace na ɗauka. To wannan ayi wa kai ne. Kawai dai ni yanzu zan koma kasuwa. Saboda kin ga ba abin da yake ɗaga min hankali irin Alhaji Shehu. Kin ga takardun gidan nan suna wajen shi. To yanzu saboda haka abin da ya kamata ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Tashi zan yi in tafi kasuwan nan, in je a buga can a buga can har Allah ya hore. In zo in biya shi kuɗin shi in karɓi takardun gidana. Eh.
To mai gida, ba na ji kamar ka ce jarin ya karye ba?
Malama Sumayya, ai sirrin kasuwa in dai Allah ya sa ka santa to ka gama da ita. Eh, duk jari na ya karye ba zan rasa mai zan yi a cikin kasuwa ba. Ni ba dan ki samu nutsuwa. Wallahi Malama Sumayya, ko da ko zan iya, kin ga jari na dai. To amma ko da ko ne in ya kama zan iya yi a cikin kasuwan nan don mu rufa kanmu asiri. Sai dai yanzu Allah ya ƙara lafiya. Bari in je. Ai addu'a nake Allah ya hore in ƙara mai da ke aikin haji. Haƙorin da duka sa ɗaya a nan, ki ƙara ɗaya a gefen can ya zama biyu. In kin ɗan dara kin yi hakan nan sai in ji wasai a zuciyata. Ai da addu'a.
Sai ka dawo.
Amin amin.
Tunda ba iyalin ba sa nan a sa kai kawai. To. Sannu ko?
Yawa, na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Madalla. Ashe an samu karuwa.
Wallahi an samu karuwa, an samu namiji ma.
To.
Ta je gida wanka ma, jiya aka yi 40.
Na'am.
In an jima bayan sallar la'asar za su dawo.
Nan gidan nawa ba?
Ƙwarai kuwa.
To ba ni alƙawari ko?
Man Shehu, ai lokaci bai ba. Wata 11 ne, ina ma a bari lokacin ya cika sai a ɗauki kuɗin nan a baka.
To wata ɗaya bakin me yake? An yi wata 11. Wata ɗaya bakin me yake? Ba lissafi ba ne? To lissafin kuɗin na yi nima sai daga wasu wurin bai cika ba. Ni ko na son ga kuɗi na ya haɗu gaba ɗaya. Shi yasa da zo wurinka ka bani ciko.
Suna ƙaramin biki ne. Na sha bagwarmaya a wannan hidimar sunan. Ina ma laifi a ɗaga zuwa wani lokaci. In Allah ya hore sai a bayar.
Da kuɗi ko babu?
Yanzu dai babu su. Sai dai ɗagawa za a yi zuwa wani lokaci.
Ba komai.
Me kake ƙoƙarin yi?
Ba komai.
Malam Shehu, idan da iyalan da wana ciki, haka za ka jawo ka sa musu kwaɗo?
Ni na kawo iyalin ko kai ka shigar da su? Na kulle su ba komai bane, gidana ne.
Babban abin da fi damuna ma takalma na da ka rufo ka bar ni. Ka bari ban ɗebo takalmi ba ka rufe.
Takalma mai sauƙi, duk masallacin da kaje zaka tar da sun fi 50.
Malam Shehu, ba aiki na bane, ban saba yin haka ba. Na wani saba in saya. Shekara 14 Malam Shehu ina biyan haya a gidan nan.
Kaga wani ba duba da haka ake haihuwar mutum ba. Kawai aka gani ba da shi aka haihuwar shi ba. Duniya ce take koya mutum. Eh, sai a shiga gari. A zagaya na rufe wani gidan. Wallahi da ka kai cikakke.
Ko da Allah yadda nake, amma gajeren kankanin yana biya wadda dogon ba zai iya biya ba.
In ka kawo kuɗi in baka makulli ka buɗe gida, in ba kawo ba ka manta. To wannan lalatacce shi ma in naje ya za mu yi da shi? Rufe gidan zan yi ko da 'ya'yansa a cikin na rufe. Bari ka gani.
Wannan mutumin ga gidaje na haya amma kaf sai mu kun san kuɗi. Ka garkama wa gidana kwaɗo.
Wallahi iyalina ba za su dawo su tsaya akan layi ba, suna dawo musamman idan jijjige ƙofar gidan aje. Duk abin da zai faru ma daɗe bai faru ba. Iyalin da zan bari a nan wajen a tsaye, balle ƙofar gidan zan su shiga.
Ni da kai duk ɗaya ne, da ka taka ka je inda nake da kuma ni in zo ɗin, ai duk ɗaya ne, Alai Shehu.
Sarki, to ai abin ne ai.
Alai Shehu, wani abu ne ke tafi da ni. A masallaci ne sai aka ɗauki wuta. Sai aka samu kuskuren hadiman masallaci ba su kashe injin lasifika ba.
Ikon Allah.
A dalilin ɗauke wannan wuta sai aka kawo ta, da aka tashi kawo ta sai aka kawo ta da ƙarfi.
Eh, kaji.
Sai ya zama wannan injin lasifika ya ƙone.
Wai wai, masallaci ya yi asara.
To sai na ga cewa yana da kyau in ɗauko ka in sanya ka a cikin wannan adashin gata da mutane suka yi wanda baka shigo ba.
Ba shi yasa da za a gina masallacin ba na je da kaina ina gaggai da mutane masu aikin nan. Eh, ce zan wuce ce a gaishe ku, a gaishe ku.
Sai na ga cewa ya kamata in taho maka da wannan talla. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya tabi ulmayyata thalathatu. Abin da yake bin mamaci zuwa kabarinsa abu uku ne: dukiyarsa, danginsa, sai halinsa. Abin da yake amfana da shi kawai in bayan ya mutu, aikin da ya aikata na baya, sai kuma sadakatar jariya wacce ya mutu ya bari take amfani ake kai masa kabarinsa. To sai na ga cewa wannan gara ya dace a ce Alhaji Shehu, kamar inda muke da kai, ka shigo cikin ta. Sai na zo maka da tallan wannan injin lasifika, tunda bai fi ƙarfin arzikin ka ba. To a samo mana ko da sakan ne mu mai da madadin wancan wanda muke da shi.
To Allah yana zuwa liman, yanzu na fahimci inda zancen ka yayi. Ka bani umarni ne ko kuwa shawara ce?
Alhaji Shehu, ai ba maganar umarni tsakanina da kai. Shawara ce irin wacce addini ya bayar kuma ta fito ta baki na na gaya maka. Abin da zai amfane ka ne a duniya ka kuma ya amfane ka a lahirarka.
Tunda ka yi haka ba mu ƙi ba, amma shawara ce zan baka saboda gaba kada irin wannan ya faru. A samu garjejin ƙato a sashi lada ne, in ya buɗe muryarsa an huta da wani batun sifika. Sifikan me? Sifika banza, sifikan wofi. Me aka yi aka sifika? Har ya shiga tsakaninmu da lada ne da liman da masu gari. To ku rabu da wannan magana, kawai ku sa katon lada ne yayi. Amma ni nan yanzu kaga nan digiman ma da yake kaina shi yake damuna. Kuɗi na ɗiba na je na ba wannan mai faskare, in gaya maka, ya zo ya kawo ba faskaren ba, cikin dare na bi shi ɗan neman na da jakin na dawo, saboda ni neman lalatan banza, sai ya zo ya karɓi jakinsa ya bani kuɗi na 300 da na bashi ba faskare. To kuma bayan wannan ma nan shekaran jiya nan nake wa kwance da ka je wannan zaka same ni janta ya lulluɓe ni, kada wanda ya sani. Eh, abubuwan da ake dai alhamdulillah, kada abin nan ne kai dai sai dai ai gaba a kuma samu wani kuma a je a yi shawara ko a gani tun nan ne babu.
Shikenan Alhaji Shehu, na fuskanci dai saboda na zo maka da wannan abin alheri ne kake wannan shiga ka fita ka kawo abin ma da ba dalili ba ne. Me ya haɗa ni da cinikin jaki? Me ya haɗa ni da saran faskari? Rashin lafiya ka zai hana ka ɗauko abin da za ka yi ka bayar?
Ka galima, da na san wannan zai haɗa mu da kai, wallahi da ban zo ba. An ce da muguwar rawa ƙaragin tashi da ba ma fito wasu ce a kaya maka kawai ba na nan.
Shikenan, na baka lafiya.
Allah sauke mu lafiya. Shekaran jiya ban samu zuwa abin nan ba, ya aka yi ne wurin sunan?
Ga amanar yaro nan na baki.
To shikenan.
Kuma ki sa masa idanu. Duk lokacin da aka ce wai ko bai kwana a gida ko kuma irin sai cikin dare ɗin nan yake dawowa, ki masa hukunci yadda ya dace ku.
To shikenan.
Kuma in na dawo ga Allah za mu gauraya da kai duk sanda na dawo. Wallahi a gaya mun cewar eh wai baka kwana a gida ko kuma eh baka zuwa, eh baka dawowa gida da wuri.
Allah da ma kullum na gida.
Inda zan rinka zuwa.
Ba ni da burin da ya wuce a ce ina da magaji a cikin wannan sana'a. To kaki ja'iri kawai sai kai ta ya mutsi nan a cikin gari.
Ka ga mai gida. Tunda an nuna masa hanyar nan, an yi an yi ya bi ta yaƙi. To sai a ƙyale shi fa, idan ya gane da kansa zai dawo kuma ya bi ta.
A ai shan ko kuma ɗaukar rai, in Allah ya dawo in dai ana yi, akwai ran da zan dawo in shiga harkar farautar. Ai dama ni ne magajin ka tunda ni ɗanka na fari ni, an Allah da wata zan shiga jejin.
In ban da kai ma shashasha ne, eh, yau mu ma muka yi farautar nan muka shiga daji, ballanta ne kai yadda kake baki wuluk ɗin nan, eh, duk inda kai shiga daji ba sajewa zai ba. Allah wallahi da za ka cika min buri na da farautar kwana muka riƙa fita da kai. Allah duhu na yi idan ba a sake ganin ka ba fa sai an baka layar zana ba fa.
Baba, ai kuɗin dai Allah ba kula da maganin da kuke ba mutanen kunda, amma ni farauta kwanda abin nan a gida.
Duk yadda za a yi za mu san yadda za a nan do. Wallahi na da na ji kana Allah za mu gauraya. Wallahi yana shiga cikin kalgo in ga maka ba a gane ka ba. Dan da nan dabbobin nan mu gara mu da hasken mu ma in suka gan mu gudu suke. Allah yadda kai wulin ɗin nan. Eh wallahi kuma za ka daure in ga maka, wallahi da ka fi kyau da dajin nan. Kyan ka farautar kwana irin da daddare ɗin nan ba mai ganin wani. Wallahi ka saje ya maka cikin duhu.
A sarki, a sarki. Ala buɗa, ala buɗa.
Ya yi rabo gaji.
Ala buɗa sarki.
Allah ya yi. Ban gane ba, ina karnukan?
Ai da kannuka da mutane ana mota an cika ana ta cirin sarkin dawa. Da ce bari an zo gida in tafi da sarkin dawa.
Eh, ka ce shikenan, tafiya tafiya ta tafi kawai na mogaji. Allah, amma ka sani ko ni ina so ne in baka wasiyata. Yawwa. Kawai batun gaba ne da take tsakanin mu da mu da mutanen tsallaken can kawai a batta.
Sarki, a jingina gaba ai abun kunya ne. Sai a ce idan za a sai ai sai a zage ka. Sai a ce idan za a shiga jeji ne sarki za ka janye gaba.
Ƙarya ne wallahi, ba wanda zai ce wai zan ji tsoro don za a shiga daji. Ai ba a banza aka bani sarkin dawa ba. Kawai da ya gani ne su musulmai ne, mu ma musulmai ne, kuma ba ta da wani amfani. Ko naman da muke samu da yan fatu da ɗan irin magungunan da muke samuwa a daji zan yi shehu mu zauna, ina amfanin gabar? Eh, haba na bogaji. Eh, ka ce ba musulmi ba.
Gaskiya ne sarki, tunda haka bi sarki ni ma na bi.
Ai na bogaji ya
Allah buɗa sarki. A madalla dai.
Ya yi na bogaji.
Yawa ka ja muka kai mu.
Kawai eh, tafiya ta tafi ka gane ko?
Ai ga hanyar nan.
Ya ina duba ƙofar gidan ko ba.
Ha ba za mu dawo ma. Eh, Allah buɗa, Allah buɗa.
Momi, kin san wani abu? Ni fa yanzu ba ni da burin da ya wuce a ce ina da kamcecen hoton ki wanda idan na tashi daga bacci shi zan fara kallo. Kin san shine abin da ake cewa an ka tashi, duk sanda ka tashi daga bacci abin da ka fara kallo to da shi zaka wuni. Na san rinka wuni da ke a cikin zuciyata. Dan ni yanzu idan baki ba, wallahi gwanda in zaman jaka a kara.
Jaka a kara kuma.
To me za da ita?
To in ban da kai da abinka ba kana da hoto na idan zuciyarka ba?
Wallahi tallahi. To ai kin san na zuciya iyana ne. Kuma ina burin a ce duk wani abu wanda aka ce naki ne a cikin zuciyata to in killace miki shi. Kin ga yanzu in gidanmu ko ƴan uwa ko abokai sun ce a suna so su ganki, to ta ya zan bankara zuciyata su gani? Kin ga dole sai dan ɗauko ilajiman sai in nuna musu su gani.
Haka ne.
Eh, to insha Allah ina so mu samu rana sai mu je wani gidan hoto na ƙasa, dan mun fi na jiha. Mu je gidan hoto na ƙasa a kela mana hoto, in zo in kafe shi a ɗaki na kan.
Allah.
Allah, kafin ki zo ɗaki, kafin ki zo ki zo ki.
Wallahi shi yasa nake ji da kai. San kai ma fa kana ji da ni.
Ni fa na ga miki idan ba fa ke ba, to billahi da zai sai rijiya.
Yawwa, ka tai me?
Sai kin
Kayan kwalliya na fa ya ƙare.
La ilaha. Na ta ce zaki nan makotan an yi azdan kamar mutum shida sun mutu.
Hatsari.
To kayan kwalliya nawa suke? Me abun tashin hankali ko wani abun ina so kawai ban da kayan kwalliya ko kuma sun yi lo. Ai za a je a siyo wasu a kawo a tare. Wata mata ya tusa bare mai ciki. Yanzu kin ga an jima zan dawo sai ki rubuta min da me da me da me ake so na kayan kwalliyan sai in je in siyo.
Ma ai ka sani, ba sai na gaya maka ba.
To yanzu abin da za a yi, zuwa an jima zan dawo. Idan na dawo zan tafi miki da kayan kwalliya insha Allah. Ko ki mun rubutu. Shi kenan, ni ma kin hutar da ni. Wala kin hutar da ni. Borin mahaukaci a bola aka iya ce an hutar da ni, ba sai an kaɗa mar wannan ba. Ba ki da matsala, in an jima na zo zan wannan ɗinki, sai ki rubuta, sai in baki kuɗi.
Baka gaba maka kwalliya ba ma.
Kuɗin zai kai nawa?
Kawai dai ko nawa, kai ma dai ka sani, ba sai na
Na sani, ba matsala.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk musulmi a duniya Allah ka raba shi da bashi.
Amin.
Wallahi ni dai wannan kuɗi na Alhaji Shehu, da na san haka wannan Alhaji Shehu yake akan kuɗi, wallahi da garan ɗauki takardun gidan nan in samu wanda ya san sirrin banki, in je in ba su in ranci kuɗin nan da zan karɓa. Wallahi da fi min sauƙi. Ni je wannan Alhaji Shehu, Allah ka raba da shi lafiya. Alhaji Shehu a cikin kasuwa ya ganni a tsakiyar jama'a, maganan kuɗi na ko an cinye gidanka. Na ce in rasa me yake min daɗi. Tun da Allah ya busa min rai da wayo na fara.